Assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa, wato Kannywood, Maryam Yahaya ta sayi sabuwar motar hawa. Matashiyar jarumar, wacce ta fi fice bisa yadda ta iya gudanar da kowace irin aiki da ake bata a shirin fim, ta mallaki mota. Maryam Yahaya ta wallafa hotunan sabuwar motar a shafinta na sada zumunta na Twitter da kuma Instagram. "Godiya tabbata ga Allah," in ji jarumar Maryam Yahaya yayin da ta wallafa hotunan motar a shafinta na sada zumunta. Tuni dai masoya da 'yan uwa suka fara taya ta murnar wannan abin alheri. Wasu na kara jaddada yadda jaruman ke burge su a shirya fina-finan Hausa. Shafin Kannywood Empire, wadda da yawa ke kawo labarin abubuwa da suka shafi a masana'antar shirya fina-finan Hausa, ya wallafa labarin sayar motar. A ɗan gajeren sako da ta fitar a Instagram ya ce jaruma Maryam Yahaya ta mallaki dankareriyar mota da ake tunani ya kai naira miliyan 50. Sakon ya ce, "Masha Allah, jaruma Maryam Yahaya ta mallaki dankareriyar Mercedes Benz ta kusan naira miliyan 50. Allah ya sanya alheri." To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.